Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai fama da ƙurajen jiki wanda idan ya yi wanka ƙuraje za su feso masa a jikin shi ya dingi susa. Wani ma yakan bin bango ya ta goge bango, yana bin bango yana susa. Da ƙaiƙayin jiki da ƙurajen jiki, ga wanda yake fama da wannan lalurar, to alhamdulillahi ga abubuwan da za ka yi amfani da su. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwarku da addininmu, sannan da abin da ya shafi zamantakewarmu, uwa uba kuma sannan da lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Masu buƙatar magani da muka haɗa za su mana text message a lambar da muke bayarwa. Za mu ci a kira mu daga baya insha Allahu. A yi haƙuri idan aka ga ba ma amsa saƙo da wuri saboda yawan aiki, kuma aikin naku muke. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu akan lambar wayan mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. Ga masu fama da wani lalura ta ƙaiƙayin jiki da ƙurajen jiki da raɗaɗi, ka ji kamar kiyashi yana maka yawo. Idan ya zamanto ba sanyi ba ne ya assasa wannan matsalar, matsala ce ta fatar jiki. To ga ababen da za ka haɗa masu sauƙi kai amfani da su insha Allahu rabbi, in dai abin da ya shafi ƙaiƙayi da ƙurajen jiki ne, za ka yi ban kwana da su in Allah da a cikin ƙanƙanin lokaci. Menene waɗannan ababe guda biyar rak da za a yi amfani da su? Da farko za a samu busasshen zogale. Busasshen zogale idan aka same shi, sai a dake shi ya zama gari. Idan aka daka shi ya zama gari, ya yi laushi sosai, sai ka ɗebi ƙaramin cokali. Idan ya zamanto ƙurajen fuska ne ko ƙurajen ƙyafsi da maƙero, maƙero shi sai an goge shi, a samu abin da ake goge maƙero ko kasko ko wani abu makamancin haka, sai a kwaɓa wannan garin zogale da man zaitun. Garin zogale da man zaitun, sai a goge maƙeron nan, sai a ɗebo sai a shafa. Ƙyafsi idan ya zamanto ya yi bororo bororo, shi ma akan ɗan goge shi sama sama sai a shafa. Amma idan ya zamanto ƙurajen ne kawai, ƙananan ƙuraje masu fitowa wanda an sosa suna fashewa, ko kuma ƙaiƙayin jikin kawai ba ƙuraje, to ka samu daidai gwargwado. In a fuska ne, to daidai gwargwado, rabin ƙaramin cokali ma ya ishe ka. Idan kuma jikinka ne gaba ɗaya yake maka wannan raɗaɗi na ƙaiƙayi ko ƙuraje, to sai ka ɗiba da ɗan kima, abin da ya shafi babban cokali ko wani abu makamancin haka. Sai ka samu olive oil, wato man zaitun, sai ka haɗa ka kwaɓa, sai ka riƙa shafa jikinka da shi idan za ka kwanta. Za ka shafa jikinka duk inda yake maka ƙaiƙayi. Idan kuma ƙuraje ne, duk inda yake maka wannan ƙuraje za ka shafa jiki. Idan fuska ne kawai, shi ma haka. To insha Allahu rabbi idan kai haka sai ka kwanciyarka. Idan garin Allah ya waye da safe, sai ka samu ruwanka na ɗumi mai kyau, sai ka shiga ban ɗaki sai kai wanka. Kai wannan haɗin kwana 14 ko kwana 36, insha Allahu rabbi in dai abin da ya shafi ƙurajen fuska ko ƙurajen jiki ko ƙaiƙayin jiki, ka ci gaba da yin wannan abin, za ka ga mamaki cikin yarda Allah. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.